Lafiya kalau mai suna.
Na ce yana ciki ne ko ya fita?
To, anya. Ina ga bai fito kamar yana ciki ba. In bai fito ma ya yi breakfast ba.
Ok, to bari in shiga ɗakin duba ko yana.
To shi kenan.
Waye ne? Ƙofa buɗe take, shigo mana.
Ba baƙo ba ne, Minat ne. Ya kwananka?
Lafiya nake kamar yadda kike, Minat. Ni kawun ki ya fita ko yana nan? Don yau na tashi a makare ma ko gaisawa da shi na ban yi ba.
Kai me yasa kullum kana cikin makara ne ka? Kullum mai kuɗi kana cikin makara, gaskiya ya kamata a baka sarkin makararru. Wannan abin da kake ba hali mai kyau ba ne. Kamata yayi idan kai sallah asuba kar ka koma bacci, ka ɗauki carbin nan, kai ta lazimi har rana ya fito, amma bai kamata a ce ka zo kai ta bacci, kai ta bacci, bai kamata, wannan ba ɗabi'a ne mai kyau ba. Idan zaka gyara ka gyara, maganar gaskiya kenan.
To na ji baba. Zan yi abin da kika ce.
Gaskiya nake gaya maka, wannan ba maganar wasa ba ne. Yanzu ka san me yasa na zo gurinka?
Sai kin faɗa mene ne?
So nake ka raka ni Kashere gurin kakanmu. Dama ya ce idan zan je kar in tafi ni kaɗai, mu tafi tare da kai.
Ni gaskiya ban je gun rikicin tsohon nan ba. Sai dai ki ɗauki kawun ki ku je tare tunda tsohon sa ne, ina ga zama ku fi dawowa da wuri.
Wai kai mai kuɗi, me yasa duk lokacin da zo da buƙata ta sai wulaƙanci ta shigo cikin fi sabilillahi? Gaskiya baka kyauta mini. Yanzu idan ba kai ba akwai wanda zan ce raka ni ne idan ba kai ba?
Dan Allah ki matsa min wuce. Uzuri ne na sauri ne.
Ok, na uzuri na jinkiri ne kenan, naka ne na sauri.
Minat!
Na'am Hajiya.
Ku taho da ɗan uwanki.
Wallahi ka ta ada ba dan Hajiya ta kira mu yanzu wallahi sai dai mu wuni a nan gurin muna tare da babu inda za ka je.
Hajiya, ina kwana?
Lafiya, ina gajiya. Lafiya kalau. Ai ina ka ajiye wayanka ne mahaifinka yake ta kiranka? Baka ɗauka ba.
Tun asuba Hajiya na bar wayan a silent kuma ban samu na cire ta ba, ciki na sake ɗauka amma ban duba ba. Hello Daddy, ina kwana? Yi haƙuri Daddy, na bar wayan a silent ne tun sallar asuba ban kuma samu na cire ta ba, yanzu ake ta kiran ka. Ok, to shikenan, cikin durowanka. To babu damuwa, zan je na ɗauka in kai ma in Allah ya yarda. To shikenan, ba damuwa. Ko za ki raka ni mu je mu dawo da wuri yanzu?
Ba inda zan je, in je ina? Ai sai dai ka je kai kaɗai, ka je ka dawo, ko za ka dawo da wuri.
To zan kama ki.
Ai kullum dama.
Je mana. Kar. Wai in tambaye ka, da kai da mama na kam, waye ne yake gaba da wani?
Hajiya, ku ke ja yarinyar nan tana ƙara raina ni kullum. Ya za ki haɗa ni da wannan? A nawa take kwata-kwatanta, gaba ɗayanta a nawa take?
Na ga gaba ɗaya ba mai ɗaga ɗan uwansa kafa, kai da ita.
Reni ne, ta rena ni ne.
Yanzu mai kuɗi ni za ka ce wa yarinya, ni da kai waye babba? Kar ka manta fa lokacin da kake yaro fa idan Hajiya tana aiki kana kuka nake rarrashin ka. Kai nake goyon ka kai Aisha.
Ina yake gaya wannan magana kuma?
An gaya maka.
Hajiya, ku ke sa yarinyar nan tana raina ni, duk abin da ya fito daga bakin ta ta gaya min, duk abin da ta yi ta gaya min.
Ai soyayya ta samo asali ne tun farko. Na riga na saba da halinka, duk sai dai in gaya wani halinka, ba dai wani ya gaya min ba. Umma, kar ki tafi mana, ki bari in kika sa ranar aure na da shi in ya so sai ki shiga ciki, saboda aure na da shi dole sai a yi.
Amma yaran nan ba a raba ku da abun dariya. Wallahi.
Min ɗan dangi babu canza suna. Harshen ki babu zafi, samu guri karki ki guduna. Lalle wuyan ki yayi kauri mina. Da na riko ki sai kin sha duka, ba za ki sake cara ba.
Na baka kake karɓa, mai kuɗi mai za ka ke gaya mun. Zancen ka babu daɗi, ni na ga ka fara gallaza mun. Komai na ambata dan na kai ne. Ni ma azarbaɓi shi ya kai ni, ba za ka fi ni komai ba.
Kalmar ki babu ƙarya, me na yi har da zana fi ki komi? Dawo ki zayyana min, na ga kina so na fara kaini. Ko kuma na je na ɗauko.